Ganawa a cikin wani sabon shiri mai suna Ɗanyen Kasko da 'yan magana ke cewa baya kai ruwa ban ɗaki balle ya tsarki a ɗaura alaula. Kaga babu alaula ba sallah, ba sallah an kafirta, sai dai mu ce "Mhm." A cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa daidai lokacin da ake cikin tsaka tsamin matsala a jihar Kano na rashin aikin yi sakamakon ruguza 'yan kasuwa da gigita musu jari aka bar su a cikin haɗari gari gari. Sai gashi yanzu haka an wayi gari da wata sabuwa. Gwamnatin jihar Kano wadda ke wa kanta amana ta ci amana wasu ma'aikata na wucin gadi babu gaira babu dalili, duk da makudan damman nerori tili-tili da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu yake tumowa Kano, an tuma musu taɓarya a ka. An ce kowa ya ɓace koma, an kore shi a waccan hukumar tattara kuɗin shiga ta jihar Kano.
Malam Kabiru, wato wannan gwamnatin gaba ɗaya ta zo ta rusa harkar jihar Kano ne. Duba da yadda ta faro aikin ta tun daga farko, rushe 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 ne. Ba yanzu an waye gari ga magidanci wanda ya shekara 7 ko shekara 8 ko wanda ya shekara 3 ko ya shekara 2 yana aikin casual a hukumar tattara haraji, an ce gaba ɗaya an kore su. To wa'annan mutane da aka kora, wani akwai nauyin iyali 10, wani mahaifiyarsa da ƙannansa da 'ya'yansa da makota, wani ya ɓangaren zaman lafiya. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin yana gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, arewa kaf a zuwa ake a Kano a samu zaman lafiya a yanzu, amma yanzu harkar 'yan daba ta dawo, sai rasa ya ce za su da su.
Kabiru nake, dan Allah sai ku dakace mu. Wato babu shakka kalmar ya ce mutum ba kowa ba ne muddin ba shi da sana'a a cikin rayuwa, domin rashin sana'a na sa tunanin banza, tunanin banza na haifar da aikin banza a cikin rayuwa, ya janyo faɗace-faɗace, rigingime da sace-sace, abubuwa dai da yawa ya bayyana. Wanda ya ƙara da cewa rashin aikin yi na janyo depression, abin da masana ruhi ke dangantawa da PPD, wato paranoid personal disorder. Haka kawai zaka iske mutum ya bi tsawon titi yana interpersonal communication, wato yana magana yana ba kansa amsa shi kaɗai ba tare da abokin magana ba, sai ka je yana ko idi haka zaka ja kyalkyale da dariya. To daga nan fa za a fara sakin titi a nufi kwaliya. Irin wannan tasa da yake Honorable Faiz Alfindi, tsohon shugaban karamar hukumar birni, malami ne kuma dan malamai, goga ka san hanya, ga maduhu ga diwani ga dala'ilul khairati, sannan kadimi babban littafi ya karanta ya gane ya san me aka ce. Sai ya tuna yadda aka ce wata karuwa ta shayar da kare ta samu tsira. To dan Allah ina kuma bil adama irin wannan lokaci idan aka ce an shayar da mutum. Hakan ta sa wannan al'amari ya bashi mamaki na rashin maki da ya ji an wayi gari kawai batin siddan ala koro. Gwamnatin Kano ta ɗauki zabiba wukar rashin imani ta kori ma'aikata a hukumar tara kuɗin shiga na wucin gadi. A'a, wato wannan fa a iya kiran wannan al'amari masu imanin baka. Domin in ba a manta ba lokacin suna kotu sun sha guduma biyu suna jiran ta uku, suka koma na Allah kowa nasu ne. A wancan lokaci ba sa son ɓata kowa. Amma yanzu duniya ta samu sun kama ƙasa suna casa na ƙasa. Abinda Honorable Faiz Alfindiki ya zo cikin sanyin murya ta ban tausayi yana jajanta waɗancan ma'aikata da aka kora, yana cewa da Allah ya haƙuri a tara gaba. Kowa ya je ya ɓoye ƙuri'arsa ya musu ritaya a fagen siyasa, a kore su a kawo mutane na gari a jam'iyyar APC. Domin dai babu shakka waɗancan mutane ba sa jin riƙiya sai dai a yi musu girka. Yanzu dai ga jawabin Honorable Faiz Alfindiki, tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni kuma sojan kundin bala da ke fafutukar kare jam'iyyar APC.
Malam Kabiru, wato wannan gwamnatin gaba ɗaya ta zo ta rusa harkar jihar Kano ne. Duba da yadda ta faro aikin ta tun daga farko, rushe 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 ne, ba ginawa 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 ba. Idan aka zo ishe a kalmar rushewa ka san barna ne, kalmar ginawa kuma zaka gino wani abu ne tun daga tushe. To ita ba gina take ba, rushewa.
Idan na kira ta ɗanyen kasko wanda baya kai ruwa ban ɗaki balle a tsarki a ɗaura alwala, na daidai?
Duk abin da za ka kira wuta, Malam Kabiru, wannan ya kamata ka kira wuta da shi. Yanzu an waye gari ga magidanci wanda ya shekara 7 ko shekara 8 ko wanda ya shekara 3 ko ya shekara 2 yana aikin casual a hukumar tattara haraji, an ce gaba ɗaya an kore su. To wa'annan mutane da aka kora, wani akwai nauyin iyali 10, wani mahaifiyarsa da ƙannansa da 'ya'yansa da makota, wani ya gaba ɗayan danginsa a kan dogaro da shi suka dogara. Yau gwamnati ba imani ta ce ta rushe shi, ta rushe masa rayuwarsa, yanzu ya koma zaman banza a gida kenan, ya koma daga shi sai iyalinsa, kullum ƙaruwar rigima zai faru tsakaninsa ma da iyalinsa, abin da ake kira turanci suke cewa domestic violence. Kullum rigima, tunda kullum yana zaune a a gida, ba inda zai fita, faɗan cikin gida.
Faɗan cikin gida.
Yanzu ya ilahi, Malam Kabiru, ina tausayi, ina kishin na jihar Kano, ina kishin al'ummar jihar Kano? Wannan gwamnati isa muke ganin bai kamata a ce za a kuma zaɓar ta ba, saboda duk abin da take zuwa da shi na rusawa ne, ba na gina ba, Malam Kabiru.
An ce lokacin da ka ji labarin baka yadda ba saboda ikirarin tambarin amana na baka da suke yi, sai da kaga takarda. Me yasa da farko baka yi tsammani, baka yadda ba?
To ai abin da isa ne gani nake yi suna cewa kullun su a amana amana su ko kullun gina matasa suke. Yanzu wayannan da aka kora, gina su aka yi ko kwa lalata su aka yi? Ni ina shugaban karamar hukuma, irin wayannan casual da na ɗauka, wallahi tallahi ya fi mutum 100, mutum 100, sabida kana duba yadda rayuwa za ta zame wa al'umma, kana duba yadda za ka sauƙaƙa wa al'umma. Ita fa gwamnati ana gina ta ne domin ta tallafa wa al'umma, ba domin ta ruguza al'umma ba. To ita wannan gwamnati sun kafa ta ne kuma take ruguza al'umma. Shi yasa muke kira ga al'umma, suna ganin dai abin da yake faruwa a jihar Kano, suna ganin me ake yi musu. Su kansu wanda suka zaɓe su ɗin, na tabbata suna da nashinan zaɓen su, saboda wannan abin da aka yi yanzu, Kabiru, ai ya haɗu ne, ko ka zaɓe su in ma baka zaɓe su ba, wannan korar da aka yi sai yayi linkin, yayi linkin, ya tafi ga wanda ya zaɓe su. Wanda yake casual an kore shi, dole akwai abincin wani a hannun wani wanda ya zaɓe su. To kaga shi wanda ya zaɓe su bai shiga takaici ba, ko ba su tausaya wa wanda suka yi ƙuri'a suka zaɓe su ba. To yanzu irin wannan fa da Kwankwaso kullun yake kuka, yake caccaka gwamnatin tarayya cewa ba zaman lafiya, yanzu ka zo ka hana mutum da aiki, ka hana shi da aikinsa, idan ya koma tunaninsa ba zai zama wani ba zai bambanta ba kuwa? Ai tunaninsa shine ake samun insecurity, shine ake samun taɓarɓarewar a security na jiha ko na ƙasa, saboda mutum ne kullum zai tashi ya fita, tunaninsa ɗaya, neman abincinsa ɗaya. To ka zo ka hana shi, ya zo ya zauna, ya wannan mutumin ba zai saka wannan, ya saka wancan, ya saka wancan, ya saka ba? Idan yayi karo da shaidan, shaidan ba sai ya saka masa wata kullalliyar ba, kuma ya je ya afka abin wanda ya kore shi da yana neman abincinsa, shi ya ja masa wannan abin, Malam Kabiru.
Tunda wannan al'amari ya zama ciwo, wanda magani ya kamata a ba Kana domin su fita daga wannan ciwo da suke fama da shi a Kano?
Shikenan, abin da muke ba su, kowa ya karkaɗe ƙuri'arsa. Kun gani dai abin da ya faru. Kowa ya karkare ƙuri'arsa, ya rama baƙin ciki da ya kunsa, ko nasu ne wa NNPP din, wallahi tallahi ba sa jin daɗin, wasu masu hankalin cikin su ba sa jin daɗin abin da yake wa. To ku karkaɗe ƙuri'a ku, ku dawo da gwamnatin APC. Gwamnatin APC Baba Ganduje yayi, mun gani, an ɗauki ma'aikata, an yi walwalar ma'aikata, an taimaki al'umma. Kowace sakta da kake ji da gani, Malam Kabiru, ba wanda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai taimaka ba shekara 8 ɗin nan da yi. Billahi lazi, in kaga mutanen da aka sama wa aiki za ka riƙe baki. In kaga mutanen da suka yi arziki a gwamnatin Ganduje za ka riƙe baki. In kaga mutanen da suka dawo walwala da tattalin arzikinsu, suka samu abin yi, matasa, an yi empowerment na matasa, an yi empowerment na mata, empowerment kala kala. Ko ni a local government ina ciyaman, na yi empowerment ya fi kala 30 domin in taimaka al'umma.
Mai girma shugaban jam'iyya ɗan sarki ya wasu kalmomi a kwanan nan da aka ce ya tada hankalin dole ɗan Kwankwasiya, ya ce fa an yi shiri sai an kore su. Ya kake kallon wannan kalma?
Wannan magana gaskiya ne, wannan magana haka take. Al'umma ma sun sani dole wannan gwamnati a tattara a kore ta, kuma korar da za a yi mata ba korar abu bace da za a ce to shikenan tattara kayan ki tafi. Korar cin diririn dintsin za a yi musu, korar Allah tsina uwar mai ƙarya za a yi musu, korar wato abin da suka yi al'ummar jihar Kano da fushi za su kore su. In Allah da gwamnatin mu ta shigo, mu taimaki al'umma, mu dawo da Kano, dan yanzu wallahi sun lalata Kano, sun dawo da Kano baya. Bangaren ilimi an dawo da Kano baya, ɓangaren tattalin arziki, kasuwanci, wannan shaida ne, ba ma sai fito ne magana ba, mutane suna ji, an dawo da Kano baya. Bangaren zaman lafiya, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin yana gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, arewa kaf a zuwa ake a Kano a samu zaman lafiya a yanzu. Amma yanzu harkar yan daba ta dawo, sai rasa yace za su da su. Ko lokacin mu irin waɗannan masu rashin tarbiyya ana jan su, ana jan su a jiki, ana tallafa musu. Shi yasa kaga yawan crime ya ragu lokacin gan mu kunna zai koma thinking otherwise: me zan yi in ciyar da kaina? Me zan yi in ciyar da abokiyar zamana? Me zan yi in ciyar da 'ya'yana? To babu. Yanzu wani tunanin ba zai zo yi masa ba, rashin insecurity ba zai shiga ba. Shi zan ce ma an aka yi kam dakatar da shaidan in ya saka wani abun, sai kuma ka je an yi abin da asha inna lillahi wa inna ilaihi. To waye ya jawo mata wannan? Gwamnati ce mara imani, mara tausayi, mara kishin al'ummar jihar Kano. Ita ce dan Allah menene cewa mutum yana cin abinci ka ce ka sallame shi, ka kore shi yayin hagu, tausaya masa kai ko kuwa nakasta shi kai a rayuwa? Ita gwamnati, kamar yadda na ka faɗa, ana gina ta ne domin ta tallafawa, ta bawa al'umma walwala, ba ana gina ta ne don ta Ta sa cikin jama'a cikin rudani ba. Ita wannan gwamnatin to ta za mutane cikin rudani, ta kuntata wa mutane, ita kanta bata san yanzu gobe da an yi warware wannan, gobe za ka ji kuma wai duk abin da zai baka dara sai su riƙa ɗauko
Wai baki kuka yi wannan tsarin nasu ne koko?
Da alhakin al'ummar jihar Kano ne wallahi, su kansu ba su sha ba da ƙwace mana gwamnati da aka yi da meye, duk alhakin su. Kullum ba su san in suka wayi gari yau da me za su tashi ba, ba focus, babu abin tunanin me za a taimaki talaka. Shi isa kullum in can ya barke sai su ce wai gwamnatin baya ce ta zawo musu, saboda ba su da yadda za su yi su gyara. Harkar ruwa sun ce gwamnatin baya ce ta zawo musu, harkar ilimi sun ce gwamnatin baya ce ta zawo musu, harkar noma sun ce gwamnatin baya ce ta zawo musu, saboda sun kasa, sun gaza. Sai abin da aka yi shekara 2 wai sai ka ɗauko ka ɗora a gwamnatin da ta shige. To ai al'ummar jihar Kano sun gane su, Malam Kabiru, sun gane su ba su da manufa. Gwamnati aka shigo kai da gindi ba, an shigo ta da hikidu da hasadu da gilli. To ko Allah bai taimake su ba tun yanzu, wallahi mutane so suke yi Allah ya kawo lokacin 2027 yadda za su kau da su, su dawo da gwamnatinmu mai albarka.
Da aka shirin ɗanyen kasko na wannan rana zai ɗiga aya, Kabiru nake cewa bin salam.